أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باكي والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan yammaci na Talata, 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekaru 1442, wanda hakan ya daidai da 13 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya. Idan ba manta ba, a jiya mun buɗe tafsirin bana kamar yadda aka saba a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi a Sheikh Muhammad Bello Ahmad Al-Adamawi, Allah ya ji kansa da rahama, yayin da muka fara daga Suratul Mumtahana kamar yadda muka kwana a shekaru 2 da suka gabata. Kuma saboda munasabar zance, za mu maimaita daga farkon wannan sura ta Mumtahana. Na daga cikin bayanan da muka gabatar a jiya dangane da wannan sura cewa sura ce madaniya, kuma ita ce sura mai lamba ta 60 a jerin giyar kirge daga saman Alkur'ani. Idan aka faro kirge, za ka samu Suratul Mumtahana ita ce sura ta 60, tana da ayoyi 13. Babban abin da surar take karantarwa, shehin malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, cikin tafsirinsa Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, ya ce tana karantar da al'adalatu fil Islam, tana karantar da adalci a cikin musulunci, wato nuna haƙiƙanin tsabaran adalcin da ke cikin addinin musulunci fi mu'amalatil kuffaril harbiyin, wajen mu'amala da kafirai waɗanda suke abokanan gaba, waɗanda akwai ɗaukan makami tsakaninmu da su, wa ghairil harbiyin ay azimmiyin, da waɗanda suke ma'abota amana, kafiran amana waɗanda suke rayuwa tsakanin musulmi. Malam ya ce an sama wannan sura Suratul Mumtahana saboda zuwan kalmar a cikin faɗin Allah ta'ala a surar: ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan mata mummunai sun zo zuwa gare ku masu hijira daga Makka zuwa Madina, to ku jarabce su. Da wannan aka samu lafazin imtihan, aka sanya wa surar suna Suratul Mumtahana. Kuma ya zo cikin bakunan sahabbai dangane da wannan suna da aka ambata mata, kamar Abdullahi dan Zubair da Abdullahi dan Abbas, ya ce nazalat Suratul Mumtahana bil Madina, an saukar da Suratul Mumtahana a garin Madina, kamar yadda Imam Suyuti ya kawo a cikin Dur, juz'i na 8, shafi na 142. Muna fata Allah madaukin sarki ya azurta mu da fahimtar ayoyinta da aiki da abin da su ayoyin suke kunsa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء، لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة، تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق، وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم، يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم، وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Ubangiji ta'ala ya ce bayan Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riƙe abokin gabana abokin gabanku a matsayin waliyai masoya. Lafazin al'aduwu ana nufin abokin gaba, sawa'an mutum ɗaya ne ko suna da yawa. Kalma ce matsatsa da takan ɗauki mufradinta yana kuma amfani a cikin jam'i. Akan ce al'aduwu ana nufin abokin gaba guda ɗaya. Akan ce al'aduwu ana nufin abokanan gaba masu yawa. Kar ku riƙe abokin gabana da abokin gabanku a matsayin masoyanku, wanda yake ai al-kuffar tulquna ilaihim, waɗanda tusiluna ilaihim bil mawadda, wanda kuke nuna musu soyayya, kuke nuna ƙauna ya zuwa gare su, wanda yake bainakum wa bainahum ba'da an azharu lakum al-adawa, bayan waɗannan kafirai sun nuna muku ƙiyayya, sun nuna muku gaba a fili da cewa ba sa ƙaunar ku, ba sa ƙaunar addinin ku, ba sa ƙaunar littafin da ke tare da ku, balantana abin da kuke a kansa na karantarwar addinin. Dan me za ku nuna musu soyayya? Dan me za ku nuna musu ƙauna alhalin sun riga sun bayyana muku wannan? Ba don komai ba, li'imanikum bi, saboda kun yi imani da ni. Ai li'imanikum la yu'minuna bikum, ma'ana ba za su taɓa yin imani da ku ba. Sannan yin hakan la yaliqu bikum, kuma bai dace da ku ba ku nuna soyayya, ku nuna ƙauna ga mutumin da ya riga ya bayyana cewa shi abokin gaban ku ne tun asali. Ubangiji ta'ala ya ce wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqq, alhalin dama can sun kafirce wa abin da ya zo muku na gaskiya, sun kafirce wa gaskiya na manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kafirce wa Alqur'ani, sun kafirce wa sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. Yukhrijuna rasula, suna ƙoƙarin fitar da wannan manzo. Lafazin ar-rasul ya zo da ma'arifa alif da lam, ma'ana sun san manzon shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yukhrijuna rasula, suna ƙoƙarin fitar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta yadda har sai da tsanantawa ya zuwa gare shi, da azabtar da shi da suke yi, da ƙuntata masa, da ma ku kanku da kuka ba da gaskiya da imani da shi, sai da hakan ya fitar da shi daga cikin garin Makka ya zuwa ainihin wato garin Madina a matsayin hijira. Shi yasa Allah ce wa iyyakum, da ku kanku din sun ɗanɗana muku kuɗa, sun azabtar da ku, sai da aka wayi gari mutum ma ya fito ya bayyana musuluncinsa yana cikin haɗari. Sai dai a ɓoye ake addini. Duk mutumin da zai musulunta sai dai ya musulunta a ɓoye ba tare da an sani ba. Idan kuma an sanin, to sai dai idan yana da ƙarfi da dangi wanda babu wanda ya isa ya taɓa shi, ta yadda idan an taɓa shi akwai waɗanda za su zo su ba shi kariya, to sannan ne zai zamanto cewa ya tsira da imanin nasa. Amma matuƙar cewa yana da rauni, shi ba kowan koma ba ne, to yana fuskantar matsala da jarabawa a wurin Ƙuraishawa, irin su sahabbai waɗanda suke wato Bilal ibn Abi Rabah, irin su Ammar ibn Yasir, da shi kansa mahaifin nasa Yasir, da mahaifiyarsu Sumayya, wanda su ne waɗanda aka samu azaba ta tsananta a gare su hatta kai ta wuce inda ake tsammani. Mahaifiyarsa ita ce mata ta farko da ta shahada a cikin addinin musulunci, wanda Abu Jahalin ya ɗauki kibiya ya soka mata a farjinta saboda ta yi imani kawai da Allah subhanahu wa ta'ala. Aka kashe ubansa a gabansa shi Ammar ɗin, aka kashe mahaifiyarsa a gaban shi, aka ce kuma ya kafirce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda yaro ne matashi, wannan yasa ya faɗi kalma ta ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba dan komai ba sai dan saboda ya tsira da rayuwarsa. Ya zo yana kuka, ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama abin da ya faru. Annabi ya tambaye shi ya yake jin zuciyarsa a lokacin da ya furta wannan kalma. Ya ce zuciyata tana cike da imani da kai da ba da gaskiya da abin da ka zo da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan sun sake cewa gobe ka faɗa, ka sake faɗin wannan kalma, kana nan da imaninka. Allah madaukakin sarki ya saukar da aya akan wannan cewa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Duk mutumin da aka matsa masa, aka tirsasa masa ya aikata wani abin da yake na kafirci ne a zahiri, to baya fita a musulunci, baya fita a cikin musulunci, saboda wannan matsin da wannan takurin da aka yi masa, an yi masa ne ba wai dan ya so ba. In dai zuciyarka tana cike da imani da Allah da manzansa, to ba laifi ba ne ko da a bayyanan idan jama'a an ga ka aikata wani abin da yake sabanin musulunci.
To haka suka fuskanci wannan matsala, yadda waɗannan kafirai suka riƙa nuna musu ƙiyayya da gaba. Shi yasa Allah madaukakin sarki a wannan aya yake nuna cewa bai dace ba abin da wasu daga cikin mummunai suke yi na ɓoye soyayya a cikin zukatansu na kafirai da bayyana ta a gare su, wanda alhalin kafiran nan sun nuna muku ƙiyayya da gaba a fili cewa ba sa tare da ku. Allah ya ce an tu'minu billahi rabbikum, sun muku wannan ne ba don komai ba sai dan kun yi imani da Allah Ubangijinku. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, ma'ana idan har kun kasance kun yi jihadi ne, kun yi hijira daga Makka zuwa Madina dan ɗaukaka karmar Allah, dan yada addinin musulunci, to la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, kada ku riki abokin gabana da abokin gabanku a matsayin masoya. In dai dan Allah kake yi, in dai kana yi ne dan tafarkin Allah, to kar ka nuna soyayyarka ga ainihin wato abokanan gaba makiya addinin Allah. Wa btiga amardati, kuma kun yi hakan ne dan neman yardata, kada ku aikata wannan. Ubangiji ta'ala ce tusirruna ilaihim bil mawadda, kuna ɓoye musu ƙauna, wato kuna cikin musulmi amma kuma kuna ɓoye ƙaunar da kuke musu a cikin zukatanku. A ɓoye kana son kafirai, a ɓoye suna burge ka, a ɓoye abubuwan da suke aikatawa kana son shi, kana sha'awar ci gaban da suke da shi. Allah ta'ala ce kada ku yi wannan. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum, alhalin ni na fi kowa sanin abin da kuka ɓoye na soyayya da kuke ɓoyewa na waɗannan kafirai, da ma irin abin da kuke bayyanawa na imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa man yaf'alhu minkum, duk wanda ya aikata shi daga cikin ku, ma'ana nuna soyayya da ƙauna ga kafirai, duk wanda ya aikata shi. Wasu malaman tafsiri suka ce wannan ayar an faɗi haka ne ana nufin mu da za mu zo a bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da mu ake magana. Sahabbai sun aikata wannan a matsayin kuskure, to saboda haka mu da za mu zo a bayan su kada mu kuskura mu nuna soyayya da gaba, a mu nuna soyayya da ƙauna zuwa ga kafirai. Duk wanda ya aikata haka daga cikin mu, Allah ce faqad dhalla sawa as-sabil, hakika ya bace wa hanya bayyanana, ya kauce wa tafarkin tsira, tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu koma mu kalli ɗaiɗaikun kalmomin wannan aya. Lafazin tulquna hal ne, ma'ana halu tulquna ilaihim bil mawadda, lokacin da kuka kasance kuna nuna musu soyayya. Lafazin ilqa kamar yadda muka faɗa jiya shine kamar jefar da abu, ma'ana kuna yin abun ba tare da kun sani ba ma kuna nuna soyayya da ƙauna a tsakanin zukatanku da waɗannan kafirai din. Ko kuma ya zamanto kabar ne, labarin halin da kuka kasance kuna aikatawa na nuna soyayya da ƙauna ga waɗannan kafirai. Kuma haka fassarar yake a faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala tusirruna ilaihim, wato kuna ɓoye soyayya ku zuwa gare su, shi ma hal ne, ma'ana hali kaunikum tusirruna ilaihim bil mawadda. Lafazin mawadda kuma wato khalisul hubbi, kamar yadda muka ambata jiya, shine tsantsan soyayya wanda babu wani abu da yake cakuduwa da shi na ƙiyayya, wato tsantsan so wanda yake babu ƙiyayya a tare da shi, shine irin wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi tsakanin namiji da mace, kamar yadda muka yi bayani jiya. Kuma shi a ammu min alhubbi ya fi soyayya ƙarfi da gamewa, yana da faɗi sama da ainihin wato a ce wane yana son wane, ko wane yana son wance, ko wance tana son wane. Wannan a larabce kenan. Wannan daidai yake da faɗin Allah ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Na daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta muku matayenku daga jikinku don ku samu natsuwa zuwa gare su. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya kuma sanya muku soyayya da ƙauna a tsakanin ma'aurata. Wato ana so a samu soyayya, ana so a samu ƙauna, a samu tausayi a tsakanin mata da miji ma'aurata. Allah madaukin sarki ya ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yin haka na sanya soyayya da ƙauna a cikin zukatan ma'aurata na daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala, amma ga mutane masu tunani. Zaka samu cewa mata da miji suna soyayya, hankalinsu a kwance yake, ba su da wata damuwa, sai kwatsam jarabawa sai ta gitta, sai a samu saɓani, sai ranta ya ɓaci, ran shi ya ɓaci, su riƙa komawa suna ƙyamatar junansu. Amma da zaran soyayya da mawadda ɗin tana nan, idan ta motsa kuma sai su koma kamar yanzu suka yi sabon aure, an riga an daidaita. Sai ya bata haƙuri, sai ta bashi haƙuri, ko kuma sai a sulhunta su, sai kaga sun koma kamar yanzu ne ma suka yi aure. Kaga wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah, wanda yanzu kake gaba da shi, yanzu kuma zuwa yamma sai ka koma shine masoyinka.
Kaga wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
na
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم، يوم القيامة يفصل بينكم، والله بما تعملون بصير.
lafazin in yathqafukum, wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi shine al-akhdhu, wato damka. In yathqafukum, waɗannan kafirai idan suka damƙe ku, yakunu lakum a'ada, za su zamanto abokanan gaba a gare ku. A dama kenan ayar idan ka kalli zahirinta haka kamar ya nuna su ba abokanan gaban mu ba ne. Idan har suka damƙe mu za su zamanto abokanan gaba a gare mu. Amma yanzu da ba su damƙe ku ba gaba abokanan gaba ba ne. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce shine az-zafar, wato samun dama, su sami iko akan ku. Da zaran sun samu galaba sun hau kanku sun zamanto sun samu iko, to yakunu lakum a'da. Lafazin a'da a nan yana nufin za su bayyana adawar sama da wadda suke muku adata. Shine ma'anan yakunu lakum a'da, ay yuzhiruna lakum al'adawata ashadda al'adawa. Za su bayyana adawa da ƙiyayya a tattare da ku, wato mafi tsanani sama da yadda suke yi a da. Lafazin azzafaru shine wato akhdhul insani ala ghirra, wato a shammaci mutum ba tare da ya sani ba. Matakar suka shammace ku, suka shiga gaban ku, to wallahi za su nuna muku ƙiyayya mabayyaniya a fili baro-baro sama da wanda suke nuna muku a fili a yanzu. Shine abin da ayat take nufi. Abu ne sananne, kafirai abokanan gaba ne na musulmi, kuma dukkan wani musulmi duk inda ya kwana ya tashi ya san abokin gabansa shine kafiri. Haka shi ma kafiri duk inda ya kwana ya tashi yana da abokin gaba shine musulmi. To wannan gaba da ke cikin zukatansu na musulmi suna ɓoye ta, suna haƙuri da yadda suka samu kansu saboda ba su da iko da ku. Amma daga lokacin da suka samu iko da galaba a kanku, to za su bayyana ƙiyayya da gaba a gare ku sama da yadda suke bayyana ta a da. A yanzu ma ba su da iko, kalle yadda suke yi muku a wurare sassanin duk duniya. Addinin musulunci ya zamanto kamar tsuntsu wanda aka datse mafuka-fuki, baya iya tashi. Kamar yadda wani mai hikima ya ce, inni tadhakkartu wa dhikra mu'arriqatan majidan talidan bi aidina adanahu, idza ittajahta ila al-islam fi baladin tajidhu ka-tayri maqsusan janahahu. Nayi tunani, tunanin da kan sa gumi ya tsarko a goshina, wani irin daraja, wani irin baiwa, wani irin kima da falala da muke da shi mu musulmi, amma mun yi sakaci da shi, mun salwantar da shi, ba mu san kiman mu da darajar da muke da ita ba. Idan ka kalli addinin musulunci a ko ina a sasannin duniya, za ka gan shi kamar tsuntsu ne wanda aka datse ma fuka-fuki, baya iya tashi. Tsuntsu ba fuka-fuki zai tashi? Ba zai tashi. To haka musulunci yake a ko ina. Ka kalli ƙasar da kake ciki, abin da yake faruwa kenan. Kalli wata ƙasa, abin da ke faruwa kenan. Ka kalli inda kake gaban ka, gabas ko yamma ko kudu ko arewa, duk inda zaka kalli addini haka za ga addinin musulunci haka ake masa cin kashi, ana masa cin kashi, ana ainihin wato musguna masa. Wanda ke yin addinin shine abokin gaba. Wannan shi ya bayu halin da muka samu kan muka waye gari a yanzu. Daga cikin waɗanda ake samu shugabanni a wannan ƙasa tamu waɗanda suke wakiltan talakawa a jerin gwanon ministoci, ba a taɓa samun wanda ake kwatanta shi ake yabansa, wanda daga zuwansa ya yi abin da ya kamata a ce ya yi more than what we expected a wurin shi, sama da Dr. Isa Ali Pantami. Amma a yau an waye gari Ingila ta ƙirga shi a cikin 'yan ta'adda a duniya. Menene wannan bawan Allah ya yi na ta'addanci? Me ya yi? Ka san cewa amsa tana cikin wannan aya ta ɗaya da muka karanta? Shine kawai ba wani abu ba ne kawai dan kawai ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, shi musulmi ne kuma yana aikin da aka ɗaura masa, shine kawai. Wannan shine dalili kawai. To.
Kaga irin abin kenan. Daga lokacin da muka yi shiru, mu kuma ba za mu mai da martani ba, ba za mu ainihin wato kare wannan mutuncin ba, domin taɓa shi taɓa addinin Musulunci. To shikenan, an samu dama. Daga nan kuma abin da zai biyo baya to sai ya fi wannan. Ina fata muna fahimta. Kuma ana yin kaikaicewa ne, a kaikaice ake yi. Wanda ya saka wannan minista shine shugaban ƙasa. A fito ne a ce shugaban ƙasan shine ɗan ta'adda, ba za a ce ba, sai a ce minista daga cikin ministocinsa. Sai an samu kuma wanda ya fi kowanne tsarki daga cikin waɗannan ministocin, to shi za a zo a soka, sai a ce kuma shine. Kamar yadda waɗanda suke zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su zagi annabin kai tsaye ba, sai a zagi matan annabin ko a zagi sahabbansa. Kaga an fake da guzuma ne, an harbi karsana. To haka musulmi yake a ko'ina, za su bayyana adawa, mabayyaniyar adawa. Shine ma'anar in yazharu alaikum, ma'ana in yathqafukum, idan suka samu dama da iko akan ku, za su zamanto abokanan gaba. Ay yuzhiruna al'adawata lakum, za su bayyana muku adawa. Wa yabsutu ilaikum aydiyahum, za su shimfiɗa muku hannayensu. Menene lafazin shimfiɗawa? Lafazin albast al'aidi kalma ce mattata wacce take zuwa da ma'anoni mabambanta. Wato siyaƙin aya ko siyaƙin zance shi ke bayyana a gane me kalmar bastu take nufi a inda ta zo. Ina fata muna fahimta. Lafazin bastu shine shimfiɗa hannu. To menene shimfiɗa hannu ake nufi? Ma'ana bastil aidi, ko dai bil ata ko bil hiba, ko dai da kyauta, a riƙa baka kyauta. An fahimci nan ku, a ce wani hannunsa abu ɗaya ke, bastil aidi kenan. Ina fata muna fahimta. Wane yana da yawan kyauta, wane mutum ne wanda baya rowa. An gane wannan ko? Mutum ne wanda yake da sakin hannu, ta yadda har ma idan bai da kyauta zaka ji an ce wane kankamo ne, ko wane gola ne, idan ya damƙe ƙwallo ya rungume take dan ba zai sake ta ba. To in ya damƙe kuɗi baya saki, baya taimakon mutane, shine zaka ji an ce wane gola ne. Sannan kuma tana zuwa da ma'anar kisa, tana zuwa da ma'anar mene? Kisa, wato kashe mutum, ko a kashe mutane, ko ainihin wato karɓe su. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗi wa'annan misalai a wurare mabambanta cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kada ka sanya hannunka a lankwashe ko a rataye da wuyanka. Wala tabsutha kullal basti, kada ka sake hannunka dukkan sakewa. Me ma'anan taj'al yadaka maghlulatan? Abinda ake nufi, karka dunkule hannunka ka zamanto marowaci, ka zamanto wanda baka badawa. Wala tabsutha, kar ka zamanto mai sake hannu kuma gaba ɗaya, duk wanda ya zo gashi kawai, duk wanda ya zo gashi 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 gashi. Wato ka zamanto tsaka tsakiya wajen badawa da wajen hanawa. Yace idan kai haka fataqu da maluman maksura, sai ka zama abin zargi. A wani wuri Ubangiji subhanahu wataala yayi bayanin yanayin hannun Allah madaukakin sarki. Allah ya ce bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Kun gani, hannayen Allah a shimfile suke. Kaga albastu a nan gurin ya zo da ma'anar alhiba, al'ataya, kyauta da Ubangiji subhanahu wata'ala yake ainihin wato badawa. Kamar yadda wani lokaci ma Allah ta'ala ya bamu labarin mala'iku idan suka zo cire ran kafiri, me suke cewa? Wal mala'ikatu walau tara idhil mujrimuna ko fi gamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aidihim. Da kaga kafirai a lokacin magagin mutuwa, lokacin da mala'iku suka shimfiɗa hannayensu suna miƙawa, suna cewa akhriju anfusakum, ku fito da kawunan, ku fito da rayukanku a jikinku. A ce mutum ya fitar da ransa da jikinsa da kansa. Allah ya ce fal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum, za a ɗanɗana muku azaba wulakantacciya saboda abin da suka kasance suna aikatawa. A taƙaice dai yan uwa masu albarka, lafazin basdu yana nufin ma'anoni ne da yawa, amma menene ma'anarsa a nan gurin? Ma'anarsa a nan shine wato za su ɗanɗana muku kuɗa, za su gana muku mafi mugunyar azaba. Ma'ana in yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum, za su shimfiɗa hannayensu wajen azabtar da ku. Ka je neman aiki, idan an ga sunanka Muhammad ko Ahmad ko Ibrahim ko Musa, ba za a baka aikin ba. Amma da zarar an ga Okonkwo ko Ngozi ko Chioma ko Cinyere, sai a bata aiki. Amma ba za a ba Aisha ko Fatima ko Khadija ba. Kaga bi aidihim, za su yi amfani da hannunsu da mulkin da suke da shi wajen tsananta muku, wajen kuntata muku. Wallahi Qur'ani ya riga ya gama gaya mana komai.
Abin da ya rage shine mu aiki da abin da Qur'ani ya faɗa ko kuma mu ja kanku mu yi aiki da yin aiki da abu. Bi aidihim, da hannayensu, wa alsinatihim, da harsunansu, za su zage ku, za su ci mutuncin a ce waɗannan su ne fanatics, fundamentalist, waɗanda suke terrorist. A kalli mutum musulmi irin Dr. Isa Ali Pantami a ce terrorist ne. Shi ne abin ai kaga bi alsinatihim kenan, sun faɗa da harshen su, har ma sun rubuta shi, sun fitar da sakamako. Ma'ana bisu'i, da ainihin wato cutarwa ta hanyar cutar da ku da bakin su, ma'ana bishabbi bisabbi wa shatmi, ta hanyar zagi, cin mutunci da ainihin wato faɗin maganganu ya sasa marasa daɗi, za su riƙa aikata muku wannan. Allah ta'ala ce wa waddu law takfuru, wallahi za su yi burin ma da a ce ku kafirta kawai, da za ku kafirta sannan sai su ƙyale ku. Idan ma sun ƙyale kun, ba wai sun ƙyale ku ba kenan fa da kun kafirta, domin ko ka bi addinin su, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. A lokacin da zaka bar addinin musulunci ka dawo cikin kafirci, to sannan za ku zauna daidai da su. Amma in dai zaka ce Allah ɗaya ne, ka bauta ma Allah shi kadai, ka kadaita shi cikin abin da ya umarni da shi, ka gazgata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ba za ka taɓa zama lafiya da kafirai ba. Kun ƙulla gaba kenan tsakaninku da su. Ya kamata ka san wannan. Ba za ka taɓa yi musu daidai ba, duk abin da kai ba daidai kai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lan yanfa'akum lan tanfa'akum arhamukum. Ku sani dangantakan da ke tsakaninku, wanda shine kuka yi amfani da shi kuka riƙa nuna soyayya saboda akwai dangantaka tsakaninku da kafirai ko akwai sanayya, to fa ba zai muku amfani ba. Ai qarabatikum, wato kusancin da ke tsakaninku, wala auladukum, ƴaƴan da ke tsakaninku da su na auratayya ma ba zai muku amfani ba. Al mushrikin alladhina, wato mushrikai, alladhina li ajlihim asrartumul mawaddata bainakum, wato waɗanda dan su ne kuka ɓoye soyayya, kuka ɓoye ƙauna a cikin zukatanku cewa kuna son su. Wannan soyayyar da ke tsakaninku da su da 'ya'yan da ke tsakaninku da su ba zai muku amfani ba a ranar tashin alƙiyama. Tama'an an yahfazunakum, dan kwaɗayin wai su kare ku ko su kare muku dukiya ko su kare muku wani abu na matsayi, ku nuna ƙauna a gare su, ba zai muku amfani ba. Fala yanfa'unakum min al'azabi, hakan ba zai muku amfani ba wajen azabar Allah, la fi dunya wala fil akhirah, ba a nan duniya ba ba zai yi amfani ba, haka nan wala fil akhirah, a lahira ma ba zai yi amfani ba. Ubangiji ta'ala ce yawmal qiyamati yafsilu bainakum, a ranar tashin alƙiyama za a bambance zare da abawa, za a bambance tsakaninku da su, za a bambance tsakanin mummunai da kafirai, wa bainahum, da su waɗannan kafirai din. Fatakunu fil janna, ku mummunai waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah subhanahu wataala za ku kasance a cikin aljanna. Wa yakununa fi jumlatil kuffari fin nar, su kuma za su kasance tare da kafirai a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Wallahu bima ta'maluna basir. Ubangiji ta'ala dangane da abin da suke aikatawa yana gani yana kuma ji. Allah ta'ala zai yi hukunci a ranar tashin alkiyama. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisin Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, wanda aka samo shi daga Abu Rafi, maula ne na Aliyu dan Abi Talib din, wani yantaccen bawa ne da Aliyu dan Abi Talib ya yanta. Hadisin yana cikin Bukhari. Yace Aliyu dan Abi Talib ya ce, in ji Aliyu dan Abi Talib ya ce, ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ana wa Zubairu wal Miqdadu. Annabi ya aike ni da ni Aliyu dan Abi Talib da Zubairu dan Awwam da Miqdadu ibn al-Aswad. Annabi ya aike mu, ya ce mana in taliqu hatta ta'atu rawdatu Khakh, ku tafi za ku je wani wuri da ake ce masa Rawdatu Khakh, wani ƙauye ko wani wuri tsakanin daga Makka zuwa, daga hanyar Madina zuwa Makka. Ku baro Madina, in kun kama tafiya akwai wani wuri da ake ce masa Rawdatu Khakh. Idan kun je wannan guri, annabi ya ce fa inna biha dha'inatun ma'aha kitabu, za ku ga wata mata. Lafazin za'ina ana nufin macen da take kan raƙumi ko kan doki, tana kan dabba abun hawa, ita ake ce ma za'ina. Za ku ga wannan mata, a tare da ita akwai wasiƙa, fa khuzuhu minha, ku karɓo wannan wasiƙa a hannunta, in ji annabi sallallahu alaihi wa sallama. Aliyu ne yake faɗin wannan magana. Ya ce fantalaqna tu'adi bina qailuna, haka muka su kwana dawakanmu, dokinmu na gudu da mu, ma'ana a su kwana gudu muke, muna gudu. Ya ce hatta a tainar rauda, har sai da muka zo wannan guri na Raudatu Khakh inda annabi sallallahu alaihi wasallama din ya faɗa. Muna zuwa, ya ce fa'idha nahnu bizzaina, kawai sai ga wannan mata yadda annabi ya faɗa, sai ga mace akan ragumi a wannan guri. Ya ce da muka zo, faƙulla, sai muka ce mata akhrijil kitaba, Fito da wasiƙan nan da ke hannunki wanda aka baki. Qalat, sai take cewa, ma ma iya kitab, babu wata wasiƙa a tare da ni, ba wani abu a hannuna. Ƙulla, sai muka ce mata, la tukhrijanna alkitaba aw la tulqiyanna thiyaba. Yace wallahi, Aliyu ya ce, ko dai ki fitar da wannan wasiƙar ko mu miki tsirara a wannan gurin. A wata riwaya, lokacin da Aliyu dan Abi Talib suka zo wannan guri na wannan mata, sai ta ce musu babu wasiƙa. Suka shiru, su tafi ne ko koya za su yi? Annabi kuma ya ce akwai. Sai Aliyu ya ce tunda Annabi ya ce akwai wasiƙa, wace wallahi akwai wasiƙa a tare da ita. Saboda haka ko dai ta fito da wasiƙar ko kuma a yi mata tsirara a ƙwace wannan wasiƙa. Suka gaya mata wannan. Ka san Larabawa suna da hishma, suna da kunya. Mace a wato tsumbarta ɗaya yatsanta ya bayyana a gare ta, za ta iya rasa ranta saboda yatsanta kawai da ya bayyana a fili, wani ya gani wanda bai kamata ya gani ba, saboda kishin jikinsu. Tun kafin zuwan musulunci suna da wannan. Har ma a jahiliya za ka ga mutum yana cewa a guddu tarfi in badat li jarati hatta yuwara jarati mathuwaha. Mutum yana rantsa idansa, yana rantsa gannarsa idan matan makocinsa ta fito, har sai ta ɓace ta je inda za ta je, sannan ya buɗe idansa saboda kada ya kalle ta. Amma muka kalli halin da muke ciki a yanzu, ba haka muke ba. Idan mace ta tun daga nesa za mu ƙura mata idanu. Za ka ji an ce ai a fikihu ma an ce kallo ɗaya ne, tun daga nesa ihu haka yana kallon ta har sai ta ɓace. Ya kalli tsawonta, ya kalli gajartanta, ya kalli dirinta, ya kalli ƙibarta da sirantakarta, ta iya tafiya ba ta iya tafiya ba, wani irin takalmi ta saka, wani irin tufafi ne a jikinta, leshi ne, atamfa ne, gyale ne ko hijab, duk sai ya gama kalle ta gaba da. Idan da za ta wuce yanzu ka ce siffanta ta, zai maka bayanin ta tun daga sama har ƙasa, ya gama kalle ta gaba da. Amma ka kalli wannan mata fa, duk da halin da ke a kanta, amma aka ce mata to ko dai ki fito da shi ko kuma a tuɓe miki kaya sai kin fitar da wannan wasiƙa. Da Aliyu ya faɗa mata wannan magana, ƙala ya ce fa kharajatil kitaba min iqasiha, ya ce sai ta fitar da ainihin wannan wasiƙa a cikin kitsanta, a kitso ta tura wasiƙar. Wannan yana nuna maka cewa Larabawa suna da gashi ta yadda za a dunkule takarda a soka ta a ciki. Amma matanmu na yanzu wace wasiƙa za a saka a cikin gashin su? Ha? Ko ba haka ba? Ba za su iya ɓoye gashi ba. A kitso aka ce, domin an ce iqas ne. Inda a gashi ne kawai za mu ce mu ma an suka tsefa gashin su za a iya soka wasiƙa ko? Amma a kitso a kawunan matanmu na yanzu, irin kitson da ake ce mazane, ko ba haka ba ne, ko shuku ko kitson hannu, a ɗauki wasiƙa a saka, za ta shiga? Ta ina za a saka wasiƙa? Ina gashin yake to? Ka gani? To wannan mata sai ta fito da wannan takarda a cikin gashinta, a kitsanta da ta ɓoye. Shine ma'anan iqas. Fa akhadna alkitaba, Aliyu ya ce sai muka karɓi wannan wasiƙa. Fa ataina bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo wa Annabi alaihi salam da wannan wasiƙa. Kaga wannan shine amana. Aliyu a nan gurin bai faɗi abin da ke cikin wasiƙan ba, tare da cewa Aliyu ya san menene a wasiƙar. Ayoyin da suka sauka da muka karanta a yanzu ya nuna sun yi bayanin abin da wasiƙar ta ƙunsa. Amma dai tunda Allah madaukin sarki ya riga ya yafa abin da ya faru, to ba daidai ba ne yanzu ya ba da labarin ga abin da ya faru. Kuma sa'an nan yana nuna mana amana ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasiƙa Annabi ya ce su karɓo, ba a ce idan sun karɓo ba su buɗe wasiƙar su gani. An fahimta? Da suka karɓi wasiƙan nan ma ba su buɗe ba. Ya ce fa ataina bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasiƙar. Fa idza fihi, sai gashi a rubuce a cikin wasiƙar. Sanda aka kawo wasiƙar ne sannan aka san meye a cikin wasiƙa. Sai gashi cewa min Hatib ibn Abi Balta'a, wasiƙa ce aka rubuta daga wajen wani sahabi da ake ce masa Hatib ibn Abi Balta'a, Allah ya ƙara masa yadda, ila unasin minal mushrikin bi Makka, zuwa ga wasu mushrikai a Makka. Wasiƙa ce daga mumini sahabi daga Madina zuwa ga mushrikai kafirai a Makka. Wannan sahabin sunansa Hatib ibn Abi Balta'a, ya rubuta wannan wasiƙa zuwa ga waɗannan kafirai da suke Makka. Yukhbiruhum bi ba'd amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wasiƙar yana ba waɗannan mushrikai labarin Waɗansu shirye-shirye da wasu su tsare-tsare na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da shirinsa da abin da yake so ya aikatar da abin da zai aiwatar, yana sanar da waɗancan mushrikai da suke Maka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi alaihi salatu wa salam ya ce, ya Hatibu, ma hadha? Ya Hatibu, menene wannan? Me yasa ka aikata haka? Qala, sai Hatibu ibn Abi Balta'a ya ce, la ta'ajal alayya, kada kai gaggawan yin hukunci ya annabin Allah, kar kai gaggawa. Inni kuntu ra'an mulsaqan bi Quraish, ni na kasance, ka saurari uzurina, yana so ya ba da uzurinsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni na kasance mutum ne wanda ya zauna a cikin Quraishawa. An fahimta? Na zauna a cikin Quraishawa shine mulsaqan bihim, wato yana damfara da su, ya taso tare da su, a cikin su yake. Amma sai ce walam akun min anfusihim, ni din ba Quraishe ba ne, ba na cikin su, amma tare da su na taso. An fahimci wannan ko? Yace wa kana man ma'aka minal muhajirina, kuma waɗanda suke tare da kai ya annabin Allah cikin muhajirai waɗanda suka yi hijira daga Makka suka taho Madina, an gane ko? Lahum qarabatun, suna da ƴan uwa a Makka, wanda idan rikici ya tashi tsakaninmu da su, yahmuna ahlihim bi Makka, za su kare ƴan uwansu a Makka, za a tsare musu dukiyoyinsu, za a tsare musu ainihin wato ƴaƴa da jikoki da ƴan uwa duk da suke da shi. Ko da ku sun yi imani, wannan dangantakan da ke tsakaninsu da waɗancan zai sa a ce a wannan ai gonan wane ne dan uwanmu, ko da musulmi a dan ƙyale shi a nan daga gafa, wannan ai dabbobin wane ne, wannan ai kaza na wane ne. Ina fata ana fahimta. Wannan zai faru tsakaninsu da su. Yace fa ahbabtu idza fatatni dhalika min an-nasab fihim, sai ne so ne sha'awar idan na rasa wannan dangantakar na cewa ni ba Quraishi ba ne, amma kuma na taso a cikin su, sai na yi tunanin cewa an attakhidhu fihim yadan, in samu wani tsani, wani hannu da zan dan miƙa in dan tsanantu da shi, wanda ya hamuna biha qarabati, wanda ni ma za su kare min ƴan uwana a can Makka. Shine ya tunanin to bare dan rubuta wasiƙa ya dan ba su labarin rana kaza fa muna nan zuwa za mu kawo hari. Ai kai wani ne ai ya faɗa mana, to ai tunda ƴan uwansu su ma sai a kare. Ka fahimci abu? Ya ce wannan shine abin da na nufi. Ya ce wa ma fa'altu zalika kufran, ya ce wallahi ban aikata haka dan na kafircewa addini na ba, walar tidadan an dini, ba na yi ridda na bar addini ko dan na kafirce maka ba ya annabin Allah, wala ridan bil kufri ba'da al Islami, ba na aikata haka ba ne dan ni na yadda da kafirci bayan Allah ta'ala ya azurta ni da addinin musulunci, ba wannan ne yasa na aikata haka. Da ya faɗi wannan magana, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa innahu sadaqakum, ya faɗa muku gaskiya, ya faɗa gaskiya. Sa ake so mutum ya faɗi gaskiya akan duk abin da ya faɗa. Duk yanda ake zargin ka akan wani abu ko ake tuhumar ka, faɗa gaskiya, ai ya abin da ka sani, kar ka ƙara kar ka rage. Annabi da kansa ya ce qad sadaqakum, ya faɗa muku gaskiya. Da ya faɗa haka, sahabbai su kuma ka san akwai zafi. Faqala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, sai Umar dan Khattab ya ce da'ani adruba unuqa hadha almunafiq, ya annabin Allah ba ni dama in sare wuyan wannan munafikin. In ji Umar. Ya yi munafunci, ya zai ɗauki wasiƙa ya rubuta wa mutanensa a Makka ya ce gashi gashi kaza da kaza na faruwa, saboda haka ka bani dama in daki wuyansa, in ji Umar. Da ya faɗi wannan magana, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce innahu qad shahida Badra. Annabi ya ce ai ya halarci yaƙin Badar. Wato wannan sahabi Hatib ibn Abi Balta'a ya halarci yaƙin Badar. Ya ce wa ma yudrika, me ya sanar da kai ya kai Umar, la'alla Allah tala ala ahli Badrin, ka sani ko Allah ya duba zukatan waɗanda suka je yaƙin Badar ne? Faƙala, ya ce musu i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum, ku aikata abin da na kuka ga dama na gafarta muku. Dan me zaka ce a kashe shi? Dan me zaka ce zaka ɗauki wuyansa? Ka sani ko yana da wannan dama, Allah ya duba zuciyarsu ya ce ku aikata abin da na ga kuka ga dama na gafarta muku. Kaga wannan ke nuna darajar waɗanda suka halarci yaƙin Badar a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabbai din su ne suka fi kowa daraja a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan da ittifaƙin sahabban su kansu sun san cewa wasu darajar wasu a cikin su ta fita wasu. Mafi falala a cikin su shine Abubakar, sannan Umar, sannan Usmanu, sannan Aliyu. Daga nan kuma sai suka ce bayan Aliyu sai daidai wa da tsakanin sahabbai, haka suka ce. Shi sa Allah da kansa cikin Qur'ani ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal.
Ba zai zama daidai ba waɗanda suka ciyar da dukiyarsu, suka ba da kansu da jininsu gabanin ai fatuhu Makka, kuma suka je yaƙi, ba zai zama daidai da wanda shi kwanan nan ya musulunta ba. Zai yi daidai? A komai za ka iya kiyasin wannan. Ina fata muna fahimta. Menene nake nufi da wannan magana? Ai makaranta ce nan, wannan karatun namu karatu muke yi. Wanda ya daɗe daban da wanda shi yanzu ya zo. Ina fata muna fahimta. Ba za su zama ɗaya ba. Tsohon hannu da sabon hannu za su zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. To sahabbai ba daidai suke ba, wani ya fi wani, kuma dukkaninsu ba ma'asumai ba ne, suna iya yin kuskure, suna iya yin daidai. Ina fata muna fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na annabi shine kadai wanda baya kuskure, ba kuma ya ainihin wato sabon Allah. Sannan mala'iku ba sa kuskure, su ma ba asumai ba ne, ba ma'asumai ba, su ma ma'asumai ne, da annabawa da mala'ikun Allah. Wannan hadisi, yan uwa masu albarka, yana cikin Bukhari kamar yadda na ambata. Idan muka kalli hadisin, za mu ga akwai waɗansu darussa a cikin shi. Abu na farko, yana nuna mana cewa shi Hatib ibn Abi Balta'a bai yi ridda ba. An fahimta? Bai yi ridda ba, bai kafirta ba a cikin addinin Allah, saboda dalilai kamar haka. Dalilin farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da bakin sa ya ce innahu sadaqakum, ya faɗa muku gaskiya. Ana fahimta? Annabi ya ce ya faɗi gaskiya, to me kuma zai fiyo baya? Ai ba wanda kuma zai zarge shi. Sannan abu na biyu, faɗin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi cewa innahu qad shahida Badra, ya halarci yaƙin Badar. Wannan wata shaida ce daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan yana nuna mana cewa kuskure da musulmi zai aikata baya ruguje kyawawan ayyukansa. Ina fata muna fahimta. Dan agaji ko dan hizba da suke hana idan su bacci, su zo su tsaya suna ba mu kariya bakin gwargwado, suna hidima a masallatai, wuraren da ake neman taimako su ba da taimako, sai a samu dan hizba ko dan agaji ya yi wani kuskure, to baya halatta kuskuren nan nashi ya ruguje waɗancan ayyukansa na alkhairi. Ko a samu wani malami daga cikin malamai wanda yake karantarwa, wanda yake shimfiɗa alkhairi shekara da shekaru yana karantar da al'umma, sai a same shi da tuntuɓe da zamiya, ya aikata wani kuskure daga cikin kurakurai da ɗan adam yana iya aikatawa, shi ba masumi ba ne. To sai a ruguje waɗannan ayyukan nasa na alkhairi, a dinga masa rubdugu, a ce dama malaman nan munafukai ne, dama ba malaman Allah da annabi ba ne, ai dama duk malaman nan haka suke. Haka sai a manta da alkhairinsa, a koma ana cin mutuncinsa a sakamakon wannan kuskuren nasa ƙwaya ɗaya da ya aikata. Idan aka yi haka ba a yi masa adalci ba, a yi ma wannan mai aikata aikin alkhairin adalci ba. Haka wani alhaji daga cikin alhazawa ko ɗan kasuwa daga cikin 'yan kasuwa wanda aka san shi da alkhairi da taimakon al'umma, idan ya aikata wani kuskure bai kamata a manta da alkhairansa ba, a koma ana cin mutuncin sakamakon kuskuren da ya aikata ƙwaya ɗaya. Shi yasa wani mawakima yake cewa fa idhal habibu ata bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'i. Idan masoyina ya zo da zunubi guda ɗaya, to sai kyawawan ayyukansa su zo da ceto dubu akan wannan kuskuren da ya aikata. Muna tare da kai, ni dan adam ne, zan iya maka kuskure, zan iya maka daidai. Idan na maka kuskure, ka yi ƙoƙari ka tuna a tsawon lokacin da muka ɗauka tare da kai, wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, shekara biyu, shekaru da yawa, ba mamaki za ka samu alkhairai na sun fi wannan kuskuren da na aikata a yanzu yawa. Ka yafe min mana, kai mun afuwa saboda wannan alkhairan da na aikata da yawa a baya. Bai kamata wannan kuskuren guda ɗaya ya goge waɗannan ayyukan ba. Hatib ibn Abi Balta'a ya je yaƙin Badar a lokacin da addinin musulunci yake buƙatan mayaka, yake buƙatan waɗanda suke gwaraza da za su ba shi kariya. Ya zubar da jinin kafirai, an zubar da jininsa, ya zare takobinsa na ɗaukar kalmar Allah, ya tsaya kuma akan addinin har ya zuwa wannan lokacin da ake magana. An samu shekaru, dan yanzu ya yi wannan kuskuren ta hanyar ijtihadi, ijtihadi yayi. Me yasa na ce ijtihadi? A cikin maganarsa ya ce ban aikata haka ba, ma fa'altu zalika kufran wala irtidadan an dini wala ridan bil kufri ba'da al-islam. Ba haka ya faɗa ba? Ka san ijtihadi yayi, yana tsammanin zai iya yin wani dan abu ne haka, dan ce bari dan kyautata ma wani, kila ba mamaki ni ma in na zo zai dan taimake ni. Kamar kai ne a wurin aiki, sai ka ga oganka, mai gidanka ya fito zai shiga mota, sai kai maza ka zo ka buɗe mai ƙofa, ranka ya daɗe, Allah ya kiyaye hanya. A ranka kai dan Allah ne, amma kana sa ran kila gobe ko fa'il ɗinka ya je ofis ɗinsa zai tuna da cewa ai wani mutumin kirki ne, bari a nan sa mai ajiya.
Irin wannan ne. Ina fata ana fahimta. Ba yayi haka ba ne dan kafirci, yayi ijtihadi ne sai kuma yayi kuskure. A addinin musulunci duk mutumin da ya ijtihadi ya dace yana da lada nawa? Yana da lada biyu. Wanda kuma ya ijtihadi ya kuskure yana da lada ɗaya. Kaga shi Hatibu a nan gurin ba asara yayi ba. Ina fata muna fahimta. Yayi ijtihadi sai ya kuskure, a ijtihadin ya samu lada ɗaya. Kai balma kuma annabi ya ba da shaida a kansa cewa ya halarci yaƙin Badar, kuma shi ya faɗi gaskiya, shi mai gaskiya ne. Ina wannan bayanin ne saboda kar mu tashi a nan wani ya ce ga sahabban annabi munafukai a cikinsu an samu wanda ya kaza. Annabin ne da kansa ya ce sadaqakum, ya faɗa muku gaskiya. Kuma gashi ya halarci yaƙin Badar. Ya ce wa ma yudrika la'alla Allah tala ala ahli badr fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Duk annabi ne ya faɗi wannan. Saboda haka wannan ya nuna cewa kuskure ɗaya baya ruguza aikin alkhairi masu yawa. Ina fata muna fahimta. Sannan abu na gaba shine idan muka kalli ayar gaba ɗaya a cikin surar, ta fara da ya ayyuhal ladina amanu, ba haka tace ba? Ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Wannan farawa da ta yi da wannan lafazi na cewa ya ku mummunai, dalili ne da ke nuna cewa akwai imani a zuciyar Hatib ibn Abi Balta'a, ya nuna cewa shi mumini ne. Ina fata muna fahimta. Ai shi ya aikata abun, amma kuma sai aka ce ya ku waɗanda suka yi imani. Me yasa ba a ce ya ayyuhal munafiquna ba? Ina fata muna fahimta. Amma sai Allah ya bashi siffa ta imani da mummunai ga baki ɗaya, ya nuna cewa akwai imani a cikin zuciyarsa. Sa'annan kuma a cikin kissar wannan hadisi na Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya bayyana mana da wannan ƙa'ida mai girma ta usulul aqida, wato na usulul aqida, wato asali daga cikin asillai na aqidar addinin musulunci wanda ya kamata dukkan wani musulmi ya yi riko da shi a ko ina yake, a kuma ko ina ya samu kansa. Wace ka'ida ce wannan? Shine annar madara ala thubutil khabari anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani zance da wani kaiwa da komowa daga bakin annabi, in dai annabi ya faɗa magana ta tabbata daga annabi, to wannan maganan gaskiya ce, ba shakka, babu zargi. In dai annabi ya ce kaza, to kazan nan ne. Annabi ya ce wa Aliyu dan Abi Talib da shi da Zubairu da Miqdad, ku je ku karɓo wasiƙa. Wannan wasiƙar ko sun ganta ko ba su ganta ba, wallahi akwai wasiƙa tare da wannan matar. Kamar yadda Aliyu ya faɗa, ya ce ko dai ki fito da shi ko kuma mu miki tsirara. In dai annabi ya faɗa magana, to kawai haka take. Tunda aka ce aje, to wasiƙar nan tana nan. Annabi ba zai ce akwai kaza a wuri ba kuma aje a samu babu. Shi kansa wannan mu'jiza ce da aka zo inda annabi ya faɗa, ai suna Madina, ya ce ku je Rawdatu Khakh. Aka zo Rawdatu Khakh ɗin kuma sai ga matar a inda annabi ya faɗa. Wane ne ya gaya wa annabi wannan? Allah ne subhanahu wata'ala daga saman bakwai ya sanar da shi. Kaga wannan dalili ne daga cikin dalilan annabta na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga wannan ya tabbatar da wannan ka'ida mai girma. Saboda haka wannan aya mai girma tana nuna mana haramcin soyayya ga kafirai. An fahimta? Da nuna ƙauna da fifita su akan mummunai, kamar yadda Allah ta'ala ya ja kunnen mu a wurare mabambanta cikin Alƙur'ani da cewa kada mu kuskura ko da wasa a matsayinmu na musulmi, a matsayinmu na mummunai, mu nuna soyayya, mu nuna ƙauna da fifikon kafirai sama da musulmai mummunai 'yan uwanmu. Kada mu yi wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. Kada ku riƙi Yahudawa da Kiristoci masoya, majibunta al'amarinku. Ba'aduhum awliya'u ba'd. Su ɗin nan da kuke kallo sashen su majibunta sashe ne. Wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya nuna soyayya daga cikin ku zuwa gare su, fa innahu minhum, to shi ma yana cikin su. Allah ya tsare mu da wannan. Ubangiji ta'ala a wani wuri yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidul ladhina ittakhazu dinakum huzuwan wa la'iban. Kada ku riki waɗanda suka riki addinin ku da wasa da zargi da izgilanci suke ma addinin ku, a ce ku ba wayayyu ba ne, suna muku irin waɗannan izgilanci da maganganu ɓatattu. Kada ku riƙe su. Minal ladhina utul kitaba, cikin waɗanda aka bai wa littafi Yahudawa da Nasara, kar ku riƙe su min qablikum, gabaninku, kar ku riƙe su ainihin wato auliya, kar ku riƙe su masoya. Allah madaukin sarki ya ja kunnen mu akan wannan.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in kuntum mu'minina, idan kun kasance mummunai. A wani wuri Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin, kada ku riƙi kafirai masoya sabanin mummunai. Aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, shin kuna so ku sanya wani hanya ne da tafarki a gare ku koma bayan Allah subhanahu wataala ta hanyar riƙe kafirai a matsayin masoya ku ƙyale mummunai ƴan uwanku? A wani wuri Allah ya ce la yattakhidul mu'minina al-kafirina awliya min dunil mu'minin, kada ainihin wato mummunai su riƙi kafirai masoya majibinta al'amuran su sabanin mummunai. Wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in, duk wanda ya aikata haka ya so kafiri ya fifita shi akan mummuni, Allah ya ce ba kowa ba ne shi, ba komai ba ne, illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai idan kuna jin tsoron wani abu daga gare su, ma'ana za su iya kawo muku hari su kashe ku, ko an kama ka ka shiga cikin kafirai, yanzu idan ka je kai wani abin da za su iya kashe ka ka rasa ranka, to za ka iya haƙura kai musu da'a ba dan kasu ba, ka yi dan ka tsira da rayuwarka. Kaga shine ma'anar illa an tattaqu minhum tuqa. Amma Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kansa, yana muku kashedi, ma'ana ku ji tsoronsa, ku bi abin da yake baku umarni, ku ji tsoronsa, ku hannu da abin da yake hana ku, kada ku yi da'a, kada ku nuna biyayya ga kafirai, ku fifita su sama da ainihin wato kafirai. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karɓi uzurin Hatib ibn Abi Balta'a a cikin wannan aya, ya ce a lokacin da ya ambaci cewa ya aikata haka ne ba dan komai ba, lamma zakara annahu innama fa'ala dhalika musana'atan li Quraish, mana yayi haka ne dan kamar yaudara yaudara, shine ma'anar musana'a. Ba yayi haka ba ne dan nuna ƙauna ya fifita san Qurayshawa kafirai akan mummunai, a yayi haka ne musana'atan, ya dan shammace su, ya dan nuna musu kamar yana tare da su a fili. Ina fata muna fahimta. Yace li ajli ma kana lahu indahum min al-amwali wal auladi, saboda abin da yake tare da su a wurinsa nashi na dukiyoyinsa, na yaya da dukiyoyinsa da ya bari, saboda haka dan su dan bashi kariya su ma kada yayi asarar su, shi yasa sai ya aikata musu wannan. Saboda haka wannan ka'ida ce ya kamata mu riƙi wannan, kada wani al'amari ya taso na addini ko na mu'amala ko na zamantakewa ko da wasa ka fifita kafiri akan musulmi dan uwanka. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sai Allah ya ce mu
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء.
Na'am.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Na'am.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Abinda muka karanta daidai muna fata Ubangiji ta'ala ya ba mu lada, wanda muke kuskure muna fata Allah madaukakin sarki ya fi mana. Wa subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.